Mabuɗin Zuciya, babi na 8. Bismillahirrahmanirrahim. Ya wuce ta ya buɗe ƙofar ya shige. Tashi hajiyan ta yi da sauri don har ta fara bacci bacci. Menene haka Bashir? Ba fa na son iskanci zaka faɗo min haka. Ba faɗa miki ba zan yi iya ci gaba da tolerating tsohon can ba. Amma na gane ma yake ya kai ni bango wallahi. Zan waiwayo kansa kafin lokacin sa yayi. Baka da hankali Bashir, ta riƙe shi tana kallon ƙofa. Shekarun da muka kwashe kafin mu kawo nan kake so ka yi mana asarar su ko? Ba zan iya ci gaba da zama kamar wani kare ba. Haba, babu wani abin arziki da zai neme ni da shi sai na siya. Na gaji, na gaji. Ka kwantar da hankalinka, saura kiris komai ya zamo ya zo ƙarshe. Haka kike faɗa ko yaushe, ni na gaji wallahi. Ka ƙara haƙuri, na yi maka alƙawarin komai zai dawo hannunka. Na ji yanzu fi sabilillahi a ce ni za a tura ƙauyuka tsakani da Allah, me yasa ba zai tura ɗan gatan ɗan nasa ba? Ya yi masa aure, ya inganta rayuwarsa da ta kanwarsa, amma ni ya maida ni kamar wani kare. Haba, ka sake daurewa ka ji yaro na, ka sake ka yi haƙuri. Jiyawa ya fice haɗe da buga ƙofar da ƙarfi, yadda yake ji zai iya komawa ya shaƙe baban ya aika shi inda ya sha aika mutane da dama ta dalilinsa. Sai dai akwai abin da duk suka kasa samu, abu ɗaya da suka yi tarayya a kansa, abu ɗaya da ya zama kamar shine matakin nasarar kowannensu, wanda har yanzu suka kasa samunsa. Zai ci gaba da haƙuri ya kuma ci gaba da yaƙin da ya faru da garin na Matazu. Ba zai tsagaita ba har sai ya samu abin da yake muradi. Sosai yake gudu a titin na birnin tarayya, yana jin tsanar baban da Rafiq ɗin na kuwa a zuciyarsa. Yana jin da zai samu damar gamawa da su a yinin ranar da babu abin da zai hana shi aikatawa. Sai dai dukkaninsu suna da abin da yake matuƙar buƙata a tare da su, don dole ya bi komai a sannu. Jaridar da ya hanga a hannun wani yaro bayan sun wuce traffic ya saka shi balla marfin motar ya fito. Motocin security ɗin da ke bin sa su ma suka buɗe suka fito da sauri, tunanin su wani abu ne ya faru. Fisgar jaridar ya yaba headline ɗin da aka rubuta da manyan baƙaƙe da kallo. Cikin kaduwa ya shiga karantawa a fili, yana bin katon hoton Rafiq ɗin da ya kusan cika shafin da kallo. RS is back on the football field. RS ya dawo fili bayan dogon lokaci da ya ɗauka. Ya sake hangar wata da aka yi da Hausa a hannun ɗayan yaron. Jifa da jaridar ya juya a sakwane ya faɗa motar, ya ja saura kaɗan ya taka kafar wani security. Binsa suka yi sanwa da gudun ganin yana neman tsere musu bayan umarnin president ne akan duk inda ya yi su saka mishi ido suna tare da shi. Hannunsa da ke kakkarwa ya saka ya ɗauko wayar sai ya shiga laliban lambar da ya ijiye saboda ranar da ya shirya, sai dai ba zai iya jira ba a yadda yake ji. Tana ringin yana jin kamar ya fi na cikin wayar. Yana ɗaga da sauri ce, kana ji na, ka same ni a gidana da ke hanyar Batagari. Akwai aikin da zan saka ka, saboda haka taho da yaranka. Bai jira amsar sa ba ya kashe kiran ya jefa da wayar. Murmushi suka yi a tare bayan sun gama jin komai na wayar. Hannu ya bashi suka gaisa sannan ya tashi ya fice daga wajen. Jallabiya ce a jikin shi mai gajeren hannu, kansa sanye da irin hular nan da ake wa lakabi da tashi kafiya naci. Bakin ƙofar ya je yayi knocking a hankali, shiru babu motsin su. Murda handle din yayi ya buɗe gami da zura kansa ciki. Tana zaune akan abin sallah idan ta akan ƙofar, ta ji sanda yayi knocking ta san kuma shine, sai dai ba ta jin za ta iya tashi ta buɗe masa. Da sauri ta ɗauke kanta suna hada ido. Sauran juyawa shi ma yayi, dan bai yi tunanin zai same ta ido biyu ba. Bayan ya idar da sallah ya zauna a cikin masallacin ya azkar sannan ya koma ciki. Ya shirya cikin sport wears ɗinsa ya fito ya nufi kicin domin ɗaukar ruwa. Tana tsaye ta kafa kanta a jikin water bottle ɗin tana sha a natse ya shigo. Ya tsaya daga kan ƙofar yana kare mata kallo, doguwar riga ce a jikinta. Kafafuwanta da suke matuƙar burge shi ya bi da kallo, lallan na nan kamar yadda ya gan shi ranar, sai dan duhu da ya ga ya kara. Jiyowa ta da nufin fita, ta tsorata ganin mutumin da bata yi tunanin gani ba. Yana sanye da gajeren wando da bai fi rabin cinyarsa ba. Babbake ƙofar yayi ganin yadda ta yi kicin kicin da fuska bata da alamar yi masa magana. Matsawa ta yi jikin deep freezer ta jingina ta saukar da kanta kasa don bata jin za ta iya furta masa kalma ɗaya, sai dai su dawwama a haka. Jinginar shi ma ya sake yi yana mata kallon ƙasa ƙasa, yana son figuring wasu abubuwa a tattare da ita da duk da bai lura da su ba. Lokaci ne ya ci gaba da tafiya, ganin fa gaske ba za ta ce masa za ta wuce ba, gashi baya so rana ta fito sosai bai motsa jikin nasa ba. Takawar shiga ya tsaya dab da ita. Tsawonsa na shanya nata ninkin ba ninkin, tsoro ne ya shige ta, dan yadda ya cika wajen zaka rantse babu wani abu a kicin din sai shi kadai. Sai ita da ta zama tamkar yar tsakuwa a gabansa, duk kuwa da yadda mutane da dama ke yaba tsohonta. Duk dukawa ya yi daidai height ɗinta Ta rintsa ido da sauri tana sauke ajiyar zuciya. Kallon yadda zarazaran gashin idanuwan ta ya sauka a saman fuskar ta yi, sannan ya kalli gashin girar da ya zama kaɗan zuwa saman goshinta, inda wasu siraran gashi suka kwanta a wajen kamar an manna su. "Aljana," ya furta a hankali daidai bakinta. Har ya abu ta yi da sauri, sannan cikin raba ta buɗe idonta. Murmushi ya sakar mata lallausa, ya zagaya da hannunsa ta jikinta, ya ɗaga firiza ya ciro gorar ruwa mai sanyi ya goga mata a jikin bayan wuyanta. Ash, dariya ya saka ganin yadda ta tsorata. Hararsa ta yi ta wuce shi ta fice tana yaba muguntarsa. Dan bakar mugunta aka saka wa mutum sanyi a jiki da farar safiya har da dariya saboda tsabar ya kai makura a muguntar. Bata taba ganin ko da murmushinsa ba ne a fuskarsa, amma saboda muguntarta shine har da kyalkyalawa. Tsaki ta sake ja ta shige ɗakin ta, ta saka ki ta kwanta a gefen Mimin da bata tashi ba saboda fashin sallah da take yi.
Bai daɗe ba. Kamar yadda ya saba daɗewa a wajen exercise din, ina yi yana tuna dukkan motsin ta ɗazun da yadda ta kalle shi da sanyin ruwan da ya shige ta. Tsoron da ya gani a cikin ƙwayar idon ta ya saka shi dariya sosai. Very innocent face da wasu tiny 'yan yatsunta dogaye, komanta ya ji ya so ma burge shi. Sai dai kuma kalmar tsanarsa da ya ji daga bakinta shi ya zama kamar wani ciwo a tare da shi. Duk da ya san tana da duk damar da ya kamata ta ƙaune shi, amma ba kamar haka ba. Wurgiye da towel ɗin mudan ya ɗauke da sauri ya fice daga wajen, ya isa bedroom ɗinsa, ya faɗa a saman gado ya shiga tunanin abin da ya kamata ya yi akan Bashir. This time around bai kamata ya zauna ya nannaɗe hannuwansa ya zuba masa ido ba. Akalla ya yi abin da ya kamata ya tanka, ya san waye Bashir da abin da zai iya duk ranar da ya gano yarinyar da baban ya aura masa. Zai iya komai a kai, saboda haka ne zai yi abin da yake ganin ya dace kafin Bashir ɗin ya farga. Wanka ya tashi ya saka ƙananan kaya, riga armless da three quarter. Ya fito falon bayan ya fesa jikinsa da turare. A kan center table ya ijiye wayoyinsa da pad, ya jona laptop ɗin a jikin caji. Ya tashi zuwa kicin ya haɗa tea mai zafi ya ɗora akan plate da slice cake, ya fito ya zauna ya shiga aiki a kwamfuta yana kurɓar ruwan tea ɗin. Maganar da suka yi da Ivy akan gidan ce ta tsaya masa a rai. Ya ga kuma hakan ya kamata ko don kariyar yarinyar, mutane da kuma abin da zaman nasa zai jawo da ƙarin wannan contract ɗin da ya yi signing wanda yake jiran kiran baban ko Alhaji a kai, sai dai shiru har yanzu.
Guda ɗaya daga cikin gidajen da ya zamana mallakinsa a birnin na Lagos ya duba, ya kuma zaɓi ɗaya madaidaici wanda zai ishe su. Tsarin unguwar da yanayin tsaron wajen ya yi masa, sai dai dole ya ƙara a kan shi saboda dalilin da za su taso. Har wajen 10 bai ji motsinsu ba. Ya tabbata Mimi bacci take domin ba ta kai irin wannan lokacin ba ta tashi ba, ko don haɗa masa breakfast. Bacci ya ji yana buƙatar komawa, ya tashi ya kashe komai, ya kwashi wayoyin ya wuce zuwa ɗaki. A hankali ta buɗe ƙofar ta leko ta tabbatar ya tashi daga wajen, sannan ta fito. Ta ɗauki kek ɗin da ya rage ta ci tana lumshe idonta saboda daɗinta. Da sauri sauri ta ci sosai, ta ɗauko ragowar ta kai kicin, sannan ta haɗa musu tea, ta soya kwai ta fito. Ta wuce ɗakin da ɗan saurinta. Sannan matar yaya. Mimi da ke zaune ta rufe har zuwa chest ɗinta da blanket ta yi maganar tana kallon Aisha. Ya jikin? Da sauƙi, duk sanda zan yi period haka nake fama wallahi. Amma na ji daɗin daddannawar da na yi da wata. Thanks for the knowledge. Ni ma haka nake, ni wani lokacin har su ma nake ba, sai dai Umma ta yi ta bani ruwan Lipton mai zafi. Shi kaɗai nake iya sha, sai na wuni wani lokaci na kwana sannan yake raguwa. Har asibiti an kai ni akan ciwon ma. Wai sannu mata, muna fama wallahi, Allah ya kawo mana sauƙi. Amu, tashi ki brush sai ki sha tea ki sha magani. Okay, ta ce tana miƙewa da ƙyar har ta kai toilet ɗin ya tsaya ta juyo. Ya RS fa, ya tashi? Ni ma na sani, ta ce tana ɓata fuska. Check on him mana. Ba zan iya ba, ta ce kai tsaye tana zama. Girgiza kai Mimin ta shige tana tausayin Aisha. Duk sanda ta shiga hannun yayan nata, yana da duk qualities ɗin da mace za ta so a wajen namiji. Ta san with time za su so junansu. Soyayya mai ƙarfin gaske ta sani, kuma tana fatan hakan ta kasance. Hannunsa goye a bayansa yana jin abin da Hajiya Batul ɗin take cewa. Shi kansa ya lura da canzawar Hanan tun lokacin, har ta kai damuwarta ba ta iya ɓoyuwa. Kana kallon ta zaka ga damuwa ƙarar, ta rame sosai sai kasusuwa da suka fito mata. Ba ta hira da kowa kamar yadda ta saba. Kullum tana ƙunshi a ɗaki. Tun abin baya damunsa har ya soma damunsa. Yanzu kuma da mai ɗakin nasa ke sake karanta masa yanayin da Hanan ɗin ta sake shiga a dalilin abin da ya yi, sai yake jin kamar ya yi kuskure, kamar ba haka ya kamata yi ba, kamar ya yi saurin yarda da amsa buƙatar Mr. President ɗin har ya manta da abin da hakan zai jawo masa. San bai yi tunanin komai ba, sai yanzu da yake ganin kamar lokaci ya kure. Yanzu me yake so a yi, Batula? Abin da zai ceto irin ka san dai so so ne, amma son kai yafi. Idan kuma zaka zauna ka naɗa hannu kana kallo take yar ta lalace, shikenan.
Ka sani kai ne ka yi musu alƙawarin komai suke so za ka yi musu. Idan kuma ba da ikon hakan fa, ya kenan? Dole akwai yadda za ka yi, dole ne. Zan yi tunani a kai, ka yi da sauri don Allah, ta ce tausayin yar tasa yana cika zuciyarta. Cikin baccin nasa ya ji wayar sana ringing, ringtone ɗin da ya saka especially saboda baba. Askwane ya ɗauki wayar, ya daidaita muryar sai ya ɗaga haɗe da sallama. "Yaushe Maryam ta zo?" "Na'am ba, yes, ka ji ni sare, yaushe har kuka yi girman da za ku fara take umarni na? Har mama na za ta zo Najeriya ka kasa sanar da ni? Saboda abubuwan da suka sha kaina a satin ya saka ban san zuwan nata ba. Allah ya huci zuciyarka. Kai ne ka saka ta zuwa ko kai ka ce ta ƙetare umarni na?" "Ni ne, amma dan Allah a yi haƙuri, ba za a sake ba. Ka tura ta Kano, za a ɗauke ta a can." Ya katsa kiran. Shafa sumar kansa ya san dama baban zai sani dole, duk da commercial flight ta hawo zuwa Lagos din, amma ya san dole yana sanar da duk motsinta. Dama dan dai bai ɗauka da gaske zuwan za ta yi ba, da ba zai bar ta ba. Amma ta riga ta zo, babu yadda zai yi. Ya zata ma maganar contract din tasa zai masa, sai ya ji bai ce komai ba. Tashi yana kallon agogon bangon ɗakin da ya nuna har ƙarfe 12:30. A shirye ya fito ya musu knocking. Mimi ta taso ta buɗe. Sun yi wanka, sun gyara ɗakin fes, har da room freshener, ɗakin sai kamshi yake. "Good morning." "Afternoon, yaya." "Afternoon, kanwata, kun tashi lafiya?" ya faɗa yana kallon Aisha da ta ɗauke kanta zuwa kallon kan mirror. "Lafiya lau wallahi." Haka ake so. Ya shigo cikin ɗakin. "Ina kwana?" ta ce a gajarce, ganin yadda suke kallon tashi da Mimin. Bai amsa ba, ya zauna a gefen gadon sannan ya ce, "Kano zaki an jima kaɗan." "Dan Allah ya?" ta ce da sauri, murnar tana karuwa. Daga mata kai yayi, "Yes, alhamdulillah, yau sai wajen Hajjata, dama na yi missing ɗinta wallahi. I'm sorry, baba ne ya ce ki je, ban san ko zai bari ki karasa wajen Hajja ba." Zama ta yi lakwas a gefen sakwalla ta tarar mata a ido. "This is not fair," ta ce tana jin kukan sosai. "Duk decision ɗin da iyayenka suka yanke a kanka, baka da hurumin ce musu ɗan ko ba su kyauta ba, kin ji Mimi? I'm sorry, ba zan sake ba, amma dan Allah ka bar na je na ga Hajja ko sau ɗaya ne, dan Allah. Mimi, dan Allah yaya, dan Allah ka taimaka min, na san mai da ni zai yi. Shikenan kuma ba zan sake samun damar zuwa ba, dan Allah ka taimaka min." "Daina kuka kin ji, shikenan sai mu je tare, sai na dawo da daddare." "Nagode, nagode, nagode yaya, Allah ya saka maka da alkhairi, you are the best. Anything for my little sis," yace yana dafa kanta. Tashi yayi yace, "Ku shirya mu fita daga can, sai mu wuce airport din. Idan ya so madan sai ya dawo da ke," yace yana nuna Aisha. Da sauri ta kalle shi, ya ɗauke kansa yana barin ɗakin. Tasowa ta yi ta riƙe Mimin. "Dan Allah ki ce zan bi ki, bana son zama a nan, ba zan iya ba. Ki faɗa masa da kanki, zai fi yarda. Dan Allah ki taimaka min, kin san ba zan iya ba ni ma ba, dan Allah." "Shikenan, mu je tare." "A ki je ke kaɗai." "A ba daga sai gaba wallahi, bari ki gana haɗa kayana." "Yi haƙuri, mu je." Yawwa. A bakin ƙofar ta tsaya. Mimi ta kalle ta, ta yi mata alamar za ta koma wallahi. Da sauri ta shiga ciki tana sassunna kanta. Yana tsaye gaban mirror yana sake fesa turare, ya kalle su ta ciki ya ci gaba da abin da yake. Ya wai dama cewa ta ita bata da baki a wai dama. Any word from you again, ke ma kin ja kanki, sai dai ki tafi ke kadai. Da sauri ta girgiza kanta ta juya ta wuce daga ɗakin tana jawo musu ƙofar. "Go ahead," ya ce yana takowa gabanta. Ta damƙe hannu cikin juna tana cika da kwarjininsa. "Ina da abin yi da yawa, idan baki shirya magana ba then." Ya nuna mata ƙofar fita. Kallon ƙofar ta yi sannan ta dawo da kallon ta kan kafarsa da ke cikin takalmi su ciki. Ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Dama dama ce Dan Allah ka maida ni kanan, nima ba zan iya zama a nan din ba." "Saboda me?" "Saboda ba zan iya ba." "Ba hujja ba ce. Ni dai dan Allah ka taimaka min, ba zan iya ba, dan Allah," ta sake cewa idan tana karuwa. "Look at me," ya ce yana matsowa dab da ita. A hankali a hankali ta daga kanta ta kalle shi, ta yi saurin sauke kanta saboda wani abu da ta hanga a cikin idanuwansa. "Dan Allah, kin san menene aure?" Girgiza masa kai ta yi alamar a'a. Murmushi ya motsa lips ɗinsa kamar zai yi magana, sai kuma ya fasa, ya jawo ta jikinsa ya matse ta. Tsoron da take ji ya saka jikinta rawa da sauri da sauri. Bai yi tunanin komai ba ya shiga kissing ɗinta passionately. Hakan ya haifar da wani yanayi mai wahalar fasarwa a tsakaninsu. Tura shi tana saka kuka sosai. Murmushin da ke kwance a saman fuskarsa ya daɗa ninkuwa ninkin ba ninkin. Ya ki cika ta kamar yadda ta so, sai dai ya tsaya cak yana kallon yadda take ƙoƙarin kokawa da shi. Yar firt a gabansa kamar a hure ta. Bata fiye yi mata ɗauka da hannu ɗaya ba, amma take ƙoƙarin ƙwace riƙon da ya yi mata. Wannan shine aure da wasu abubuwa masu yawan gaske bayan shi. Tunda aka aura min ke kika dawo karkashi na. Iko na ce ke, ni nake da damar nazartar da duk hukunci na akan ki, na kuma kai ki duk inda nake so, kin gane yaran? Da sauri ta daga kanta alamar i. Very good, ce yana shafa saman idanta da hannunsa. "Na yarda zaki je kanan ke ma, amma tare za mu dawo, ba zan bar ki a can ba. Kin gane? In magana zaki, na gane. Good, oya thank me, ki yi min godiya or else. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Sakin ta yana yin baya, ta juya da gudu ta fice daga ɗakin ta faɗa nasu. Mimi ta kalle ta da sauri kafin ta yi magana har ta shiga toilet. Ta tsaya a gaban sink ta dinga kuskure bakinta tana zubar da ruwan jikinta da ke rawa har yanzu ya kasa bari. A tsaye yake yana kaiwa da komowa yana jiransa. Ya ɓata wajen mintuna 20 sai gashi ya shigo wajen cikin shigar da ke nuna waye shi. Sai da ka ɓata min lokaci, Bashir ɗin ya yi maganar yana zama. Zama ya miƙa masa hannu ya yi masa wani kallon banza yana ɗauke kansa. Ba kiran ka ne ba domin mu tsaya gaisawa. Aiki nake so ka yi min, babban aiki da idan ka yi shi daidai zan baka kuɗi mai yawa. An gama oga, me kake so a yi? Wayar sai ya ciro ya shiga wajen hotuna ya nemo hoton Rafiq ya tura masa gabansa. House number, office address da komai na tura maka a WhatsApp ɗin. Eko Lagos, I want you to what? Me kake so a yi masa? Kashe shi, ka harbe shi har lahira. An gama, amma ka tabbatar ka yi aikin yadda sunana ba zai taɓa fitowa ba. Idan har aka samu matsala, ka taɓa bani aiki an samu matsala, dan kar a samu yanzu, ba za a samu ba, ka ijiye advance saboda na shan sigari, ka gane ai. Biyo ni mota, ya ce yana tashi. Ibn sai bayan ya tura hoton a wayarsa suka je mota, ya buɗe mota ya ciro kuɗi ya mika masa ya shiga, ya tada motar ya bar eriyan ba tare da ya waiwayo ba. Kallon hoton ya yi sake murmushi. "You are dumb," ya ce yana faɗawa motarsa. Da kallo Mima ta bi ta bayan ta ɗauke kanta, tana isa gaban wardrobe ta buɗe ta ciro hijab ɗinta ta saka, ta dawo gefen gadon ta zauna. Ta ƙi yarda su haɗa ido da Mima. Gani take kamar ta san abin da ya faru, kamar a rubuce yake a fuskarta. Haba matar yaya, dan Allah a haƙura da hijab ɗin nan, ga abaya nan na ɗauko miki ita zaki saka. Bata ce uffan ba, ta karɓa ta hau sakawa, dan gani take idan ta yi magana ma Miman za ta gane wani abu a muryarta. Shi yasa ma ta ƙi mata musu, wanda ya saka Miman mamaki dan bata yi tunanin za ta karɓa kai tsaye ba. Ci gaba ta yi ta ƙarasa haɗe kayanta waje ɗaya, ta gyara mayafin kanta a gaban miro sannan ta fita. Yana tsaye a tsakiyar falon, hannunsa goye a bayansa, yana amsa waya, kunnensa makale da bluetooth. Farar shadda ce a jikinsa. Jiyowa ya jin an tsaya a bayansa, da hannu ya yi mata alamar su fito, ta koma ta jawo jakar kayanta suka fito suka tsaya har lokacin yana waya. Yadda yake magana duk da harshen Turanci ne, za ka gane abu mai mahimmanci yake magana aka yadda ya bada hankalinsa gaba ɗaya. Knocking aka yi sau uku sannan ya shigo da sallama. Mudan ne kayan Rafik ɗin ya ɗauka ya fita ya kai mota, sannan ya dawo ya ɗauki jakar Mimin ya kuma fita. Sai a lokacin ya gama wayar ya juyo ya kalle su ya yi murmushi sannan ya juya. Muje. Binsa suka yi a baya har wajen motocin da ke tsaye, uku daban na Mr. President sai wadda Mudan zai tuka. Ɗaya bayan ɗaya suka zo suka gaishe shi, ya amsa ya shige gaban motar su, su kuma suka shiga baya. Mudan ya ja suka bi bayansa. A wani babban shagon tailoring suka tsaya, wadan ne kaɗai ya fita ya shiga ciki. Jim kaɗan ya dawo da ledoji guda biyu iri ɗaya, sauke gilas ɗin side ɗin su Rafik ɗin yayi. Ka sa ɗaya abu ka kawo min ɗaya. Ok, ya ce ya yi kamar yadda ya ce masa. Karɓa ya jiyo bayan suka haɗa ido da ita da take saitin bayan Mudin. Gashi, ya miƙa wa Mimi. Ya wow, amma sun yi kyau sosai, design ɗin very unique and classy, ta ce tana zaro ido. Dogayen riguna ne da aka yi da wasu fabric masu kyau guda uku, daga gani zaka san masu shegen tsada ne. Na gode sosai yayi, Allah ya saka da alkhairi ya ƙara buɗe. Amin, ya ce yana jin daɗin addu'arta. Ya suka wuce daga nan. Wannan karin ba kamar farkon shigarta ba. Bata ji tsoro sosai ba, daɗin daɗawar ita da Mima ne tana mata hira har jirgin ya ɗaga zuwa sararin samaniya. Kasancewar ba tafiya ce mai tsayi ba, nan da nan suka isa. Sai ta ga kamar wannan tafiyar ta fi waccar ma sauri, ko don wannan ta riga ta yi ji yadda take, kamar yadda ya sau baban zai aiko da motocin tafiya da ita. Haka aka yi, suna jira suka tarar da suna jiran ta. Magana Rafiq ɗin yayi da ɗaya daga ciki, ya amsa masa da to, sannan suka shiga motar da Sa'id ya zo ɗaukar su suka bar airport ɗin. Sauri za mu yi, kina ganin Hajji Sa'id ya dawo da ke suna jiran ki. Rarrautai da fuska, ƙwalla na cika mata ido. Juyawa ya kalli gabanta, sausayinta na kama shi. Bai san dalilin baban ba, amma dai koma menene ya san ba zai taba abin da zai cutar da su ba. Sanda motar ta tsaya a harabar gidan, ta balla murfin da gudu ta kwasa ta yi cikin gidan tana kwala kiran Hajja. Hajja da ke tsaye gaban hoton ta yi saurin share kwallar da ke fita daga idanta, ta kifa hoton tana tashi har da ɗan saurin ta. Maryama ta ce tana jin matsanancin farin ciki. Kafin ta kai ƙofar, Mimi ta buɗo ƙofar, ta yi tsalle ta ɗane ta. Na yi missing ɗinki sosai Hajjata. Da gaske ke ce? Na ɗauka ki zo murya kike yi min. Ai ashe ke ce da gaske. Ni ce Hajjata. A sannu sannu da mutanen Turai, lale marhaba. Assalamu alaikum, ya sallama a ƙofar. Aisha da ke bayan sa ita.
Ta yi sallamar a hankali. Jiyawa Hajja ta yi cikin farin ciki ta ce, "Ɗan halakka, cika alƙawari. Tsohuwa mai ran ƙarfi, ai dama ni ba na saba alƙawari. Maraba lale." Da sai a lokacin ta ga Aisha ta kura mata ido. A kunyace Aisha ta ce, "Ina wuni?" Tana durƙusawa har ƙasa. "Wace ce?" "Matar yaya ce, Hajja." "Amma ba ku da kirki dukan ku. Matso ta, sanne da zuwa." Fita da fike yi daga ɗakin, Hajja ta riƙo Aisha ta zaunar da ita gefen gado. "Sanne da zuwa, kin ji? Ki yi haƙuri, wannan akun ce ta zo ta cika da zance har ban lura da ke ba." To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.